Jama'a, ko kun san cewa cakuɗuwa maza da mata ba haramun ba ne ba a aƙidar Izala? Kun san cewa ba laifi ba ne ba, kamar yadda Guruntum ya ce yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda? Kun san cewa wannan abun yana cikin addinin Izala? Kun sani ko ba ku sani ba? To wannan gado akai. Ku zo mu buɗe littafin Ibn Taymiyyah ku ga inda Ibn Taymiyyah aka yi masa shi ma irin wannan sumbatar, wanda sumbata ba laifi bace ba. Yan uwa, wannan da kuke gani littafi ne Al-Uqudud Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Littafi ne da aka rubuta shi akan gwalagwalai na yabo da aka yi a bayan wafatinsa, wanda na wani babban almajirinsa ne, ahadin min ashabihi, shine Ibn Abdul Hadi. Yan uwa, ku duba mu ga cikin littafin, mu duba shafi na, gashi nan a wannan irin wannan bugun nawa, shafi na 326. Ana gani, yan uwa, za ku ga abin da Ibn Taymiyyah ya ce, abin da aka cewa an yi a wafatin Ibn Taymiyyah. An gani? A duba farkon a gani. Ma khataba ulama fi wafati Shaykh rahimahullah. Yan uwa, in kuka duba nan gurin za ku gani a bayan mutuwarsa. Yawwa, wa hadara jami'u ila qal'a, sai wasu jama'a suka halarto zuwa kurkuku. Fa'adana lahum fi dukhul, sai aka musu izini su shiga. Wajalasu jama'atu, sai mutanen suka zauna, qabla al-ghasli, kafin a yi masa wanka. Wa qara'ul Qur'an, sai suka karanta wa Ibnu Taymiya Qur'ani. Wa tabarraku bi ru'yatihi, sai suka yi nemi albarkacinsa. Kun ga karanta Ƙur'anin nan, an samu wani profesa a nan, wani profesa Rijiyar Lemo, ya fito ya ce ba a karanta mamaci ko a sa ko a gida an tare, wannan karanta Ƙur'anin biɗa ne. To gashi Ibnu Taymiya an karanta masa. Wata barraku, suka nemi albarkacinsa. Su kuma yanzu yan Izala sun ce ba sa neman taimakon Annabi, wal iyazu billahi. To gashi nan an nemi tabarakin gawar Ibnu Taymiya. Wa taqbilihi, ana gani, wa taqbilihi, sai suka wa taqbilihi, sai aka zo aka sumbace shi, aka yi Ibnu Taymiya kiss. Su wa'annan mazan da suka zo na farko sun mansarafu, sannan sai suka tafi suka watse. Wa hadara jama'atu minan nisa'i, sai mata su ma suka taho, su ma suka zo gurin. Fa fa'alna misla zalika, sai su ma suka aikata irin wannan abin da mazan da suka zo na farko suka aikata. Sun mansarafu, sannan su ma suka tafi. Meye na farko suka yi? Na farko abin da suka yi, sun karanta Qur'ani. Bayan sun karanta Qur'ani, sun nemi albarkacin Ibnu Taymiya, kuma sannan sun mai kiss. Su ma mata sun zo sun mai kiss. Dan haka yawun bakin budurwa da aka ce yana ƙara kaifin hadda, Ibnu Taymiya aka fara yi wa.